Son gaya muku, muna ƙoƙarin Allah ya yarda a cikin wannan wata na Januwari za mu fito muku da ajanda da tsari wanda wannan tafiya za ta yi. Ina so in gaya muku cewar ku ci gaba da ɗamara da kowa na ƙungiyoyi da suka zo da dukkanin ƙungiyoyin da muke da su, 'yan gwagwarmaya, da tuna muku cewar aikinmu ba mai sauƙi ba ne. Kuna ganin yanzu gwamnoni 36, kusan 30 gwamnatin APC ta ƙwace. Yanzu suna can, ragowar ma suna ta sa tension da pressure cewar kowa sai ya koma. Don kowa ya koma gurinsu, ina za ka yi abin talaka? Shi kenan sai a zo a ce kafin ma a yi zaɓen an yi tafi, kowa ya ci zaɓe wanda aka taru a gunsa. Wasu ba su san siyasa ba, wasu gani suke yi yawan gwamnoni, yawan ministoci, tsofaffi da sabin da sauran manyan mutane, big big names, shine cin zaɓe. Wannan ba haka ne. Cin zaɓe shine ka kwantar da hankalin talaka mai zaɓe, maza da mata, matasa, su yadda in ka samu sun samu. Wannan shine cin zaɓe. In za a buga sau 100 a haka ake. Wani ma da to yake yi za a iya ƙwace zaɓe. Ina so in gaya muku, ko in ce in sake gaya muku, zaɓen 2027 ko ba zaɓe ne tsakanin masoya talakawa da masoya talakawa ba. Zaɓe ne tsakanin mutane waɗanda suka samu dama, Allah ya haska talakawan Najeriya, ba gani suka yi ba, ji suke a jikinsu, suna ji a jika, amma da ke Abuja bai sani ba. Muna ganin yan majalisar mu, duk da su ake shan wahala kafin wannan gwamnati. Wasu ma ta kan wannan wurin suka taka suka je can, amma da yawa sun fitsare kafarsu, sun sha ruwan Abuja, sun sha iskar fulawa ta Abuja, sun sake mota, sun sake gida, sun sake hada mata.